Halin yanzu Iran na cikin tashin hankali. Zanga-zangar da ta ɓarke sakamakon matsin halin rayuwa ta shiga mako na biyu. Zanga-zangar ta fara ne a ƙarshen watan Disamba bayan faɗuwar darajar kuɗin Iran, wato riyal. A cikin shekara guda kacal, kuɗin ya rasa ɗaya daga cikin kashi uku na darajarsa idan aka kwatanta shi da dalar Amurka. Sakamakon haka, farashin abinci, man fetur, kayayyakin yau da kullum sun tashi ƙwarai da gaske. Hauhawar farashi ya haura kashi 40 cikin 100. Ga jama'a da dama kuma rayuwa ta zama mai matuƙar wahala. Wannan ne yasa 'yan kasuwa suka rufe shaguna, ɗaliban jami'a suka fito, sannan cikin kwanaki kaɗan mutane daga kowane irin mataki na rayuwa suka cika tituna. Iran tana da larduna guda 31, kuma rahotanni sun nuna cewa an yi zanga-zanga a larduna 23 daga cikinsu. Akalla mutane 16 aka kashe yayin da aka kama ɗaruruwan mutane. Sannan rikici tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro na sake karuwa a kowace rana. Shugaban addinin Iran Ayatollah Khamenei ya amince wannan koken jama'an yana da tushe. Ya ce ya kamata a tattauna da masu zanga-zanga, amma ba za a tattauna da masu tayar da tarzoma ba. Wannan sako nashi ya samu goyon bayan ɓangaren shari'a, inda aka bayyana cewa ba za a nuna sassauci ga duk wanda aka samu da hannu a tashin hankalin ba. A lokaci guda kuma, gwamnati na ƙoƙarin rage raɗaɗin tattalin arziki. Ta sanar da biyan alawus ɗin wata-wata ga jama'a, kimanin dala 7 ga kowanne mutum, a matsayin kuɗin sayan kayayyakin masarufi. Sannan za a ci gaba da bayar da wannan tallafin na tsawon wata 4. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan kuɗi kaɗan ɗin zai iya kwantar da fushin jama'a? Gaskiyar magana da ƙyar, amma dai duniya na sa ido, za mu ga yadda za ta kaya. A ɓangare guda kuwa, wannan rikici na Iran ya haifar da damuwa mai tsanani a India. Akwai kusan ɗaliban likitoci guda 3,000 'yan Indiya a Iran, sannan ƙungiyoyin ɗalibai sun roƙi gwamnatin New Delhi da ta tanadi shirin gaggawa idan lamari ya tsananta. Bayan haka ne gwamnatin Indiya ta fitar da gargaɗi, tana shawartar 'yan ƙasarta da su guji tafiye-tafiye marasa muhimmanci zuwa Iran, tare da bibiyar halin da ake ciki a kusa. Wasu rahotanni sun bayyana cewa shugaban Iran Ayatollah Khamenei na shirin ficewa zuwa Moscow idan al'amura suka tsananta. Ko da yake gwamnati bata tabbatar da hakan ba, amma wannan yana tunatar da mutane yadda Bashar al-Assad na Siriya ya tsere zuwa Rasha a shekarar 2024. A halin yanzu dai shugabannin Iran na cewa suna da cikakken iko a ƙasar. An kakkafa allunan gargaɗi a faɗin Tehran, inda suke gargaɗin ƙasashen waje da su guji duk wani matakin soja. A ƙasashen waje kuma, 'yan Iran da ke gudun hijira sun fito zanga-zanga, musamman a Burtaniya, suna nuna goyon baya ga 'yan uwansu a gida. A cewar ɗaya daga cikin masu zanga-zangar, "Muna so su san ba su kaɗai ba ne, mu muryarsu ne a ƙasashen waje." Don haka a yanzu Iran na fuskantar tashin hankali a cikin gida da waje. Zanga-zanga ne ta soma daga yunwa, sannan gwamnati ta ja layi, haka kuma duniya na jiran ta ga me zai faru. Sai dai tambaya a ƙarshe shine, shin Iran za ta tsallake wannan rikici cikin salama, ko kuwa wannan wani sabon babi ne mai hatsari a Gabas ta Tsakiya? Yanzu kuma bari mu duba rahoton ziyarar shugaban Koriya ta Kudu zuwa ƙasar China. Shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-yong ya bayyana cewa lokaci ya yi da za a shiga sabon mataki a dangantakar ƙasarsa da kuma China, yayin wata ganawa da shugaban ƙasar China Xi Jinping a birnin Beijing. Wannan ziyara ta kwanaki 4 ita ce ta farko da wani shugaban Koriya ta Kudu ya kai ƙasar China tun a shekarar 2019. Dangantakar ƙasashe biyun ta taɓarɓare a zamanin tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol, wanda aka tsige. A yayin wannan ganawar, shugaba Lee ya ce wannan ziyara wata muhimmiyar dama ce ta farfaɗo da dangantakar China da kuma Koriya ta Kudu gaba ɗaya. Ya ƙara da cewa suna fatan wannan ganawa za ta kai ga sabon babi a haɗin gwiwa a fanni da dama. A wani salo da ya ja hankalin jama'a kuma ake ganin sako ne kai tsaye zuwa Koriya ta Arewa, shugaba Lee ya ɗauki hoton selfie tare da Xi Jinping, inda ya wallafa a shafinsa na X ya ce, "Wannan hoton ya yi kyau sosai, ko ba haka ba?" An ce wayar da aka yi amfani da ita ƙirar Xiaomi ce, wanda Xi ya ba shi kyauta a baya. Sai dai bayan murmushi da hotuna, akwai wasu manyan batutuwa masu muhimmanci a teburi. Daga cikin manyan ajandar shugaba Lee akwai batun tsaron yankin da kuma matsin lamba kan China da ta ɗage takunkumin da ta saka wa wasu al'adun Koriya ta Kudu, musamman K-pop da fina-finai. A wannan ziyara an kuma rattaba hannu kan yarjejeniyoyi na haɗin gwiwa a fannoni kamar fasaha, kasuwanci da muhalli tsakanin kamfanoni da kuma hukumomin ƙasashen biyu. A ɓangaren China kuwa, shugaban China Xi Jinping ya bayyana damuwa kan halin da duniya ke ciki. Yana cewa yanayin duniya na ƙara rikicewa da zama mai sarƙaƙiya, sannan ya kira ga Koriya ta Kudu da ta tsaya a ɓangaren da ya dace da tarihin duniya.
Tare da yin zaɓi na hikima. Xi ya tunatar da Koriya ta Kudu game da tarihin haɗin kai da China wajen yaƙar mulkin mallakar Japan, sannan ya ce ya dace ƙasashe biyun su yi aiki tare domin kare zaman lafiya a arewa maso gabashin Asiya. Masana dai na ganin wannan ganawa ba ta rasa siyasa a bayanta. China na fuskantar saɓani da Japan, kuma tana neman ƙawaye a yankin. Koriya ta Kudu kuwa abokiyar China ce, amma a lokaci guda tana dogaro da China ta fuskar kasuwanci. Sai dai tambaya ita ce, ta yaya Koriya ta Kudu za ta daidaita wannan alaƙa tsakanin Amurka, China da Japan ba tare da janyo fushin kowa daga cikinsu ba? A gefe guda kuma, batun Koriya ta Arewa ya shiga tattaunawar. Shugaba Lee ya nemi haɗin kan China domin matsawa Kim Jong-un ya dakatar da shirinsa na nukiliya. Sai dai hakan ba abu ba ne mai sauƙi, domin China na daga cikin manyan masu goyon bayan Pyongyang. Shugaba Lee ya ce zai yi aiki da China domin samar da hanyoyin zaman lafiya masu ma'ana a gaɓar Koriya. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami, ciki har da makaman hypersonic, a cewar kafafen watsa labaranta. A ƙarshe dai, wannan ziyara ta shugaba Lee Jae-yong na nuna cewa Koriya ta Kudu na ƙara kusantar China ba tare da yanke alaƙa da Japan da kuma Amurka ba. Amma babbar tambaya da duniya ke yi a yanzu ita ce, shin wannan sabon mataki zai kai ga zaman lafiya da ƙarfafa tattalin arziki, ko ko zai ƙara rikitar da siyasa a yankin ne? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.